Kuma ba za ki musu tarbiyya ba, kin ce kina jin kunyan kiran sunansu. Al'ada ce ko ba al'ada ba ce? Kin ce kina jin kunya, ba za ki kira sunansu ba, ba za ki koya wa yarki wankan haila ba. Mijinki zai zo, abincin da za ki kawo masa wai kina ɓuya. Maimakon uwar mijinki tana zuwa ki nuna mata cewa kina kula da mijinki da kyau, ki ɗauko abinci ki zo ki kawo, ta ga cewa ɗanta ya yi sa'an mata, sai ki bari ya je kicin ya ɗauko da kanki ɓuya a ɗaki. Al'ada ko ba al'ada ba? Bai kai mu ya baro mu ba? Bai kai mu ya baro mu ba? Abin da ya biyo ba shine wannan ya sa iyaye ba su san matsayinsu ba, mata ba su san matsayinsu ba, maza ba su san matsayinsu ba. Ya sa ki ga uwa za ta yi wa ‘yarta waya tana gidan aure, ki zo ki same ni yayi wacce ta haihu, ki zo mu je suna, ba a gaya wa miji ba, ba ta yi izini kuma ta faɗa. A lokacin ne miji ba shi da yanci. Ke yanzu har mijinki ya fi ni? Ta san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu za ta bar wannan, za ta faɗa wannan, za ta faɗa wannan. Now muna da mata da yawa wanda wannan ma za ki faɗa don baki san darajar miji ba. Ba mu ne muka ba wa miji daraja ba, Allah ne ya bashi. Kuma wannan auren da za ki bi hanya ne na shiga aljanna miki da kuma ma iyayen naki. Mun gane wannan? To wa'annan su ne matsalolinmu, wa'annan su ne matsalolinmu. Idan har za mu gyara, to wallahi zai gyaru. Abu na biyu shine muna zuwa makarantu ana karantar da mu son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana koya mana auraraki. Matsalar kuma shine malamanmu da yawa suna faɗan auren ne wa ɗalibai, su ma gidansu jaga-jaga. Ba ƙarya, magana ce ta keke da keke. Sai su zo su karanta da ke kuma a matsayin wanda aka karanta da ke, abin da kike jira ran da kika je gidan malam ki ga practicals a gidan malam, ki ga reality, saboda karatun ki ya zauna ya zama ingantacce. Sai ki je ki samu abin da ya karanta daban da abin da yake gidansa. Al'umma mu na Hausa Fulani ne, abin da ya karantar da ku a class daban, kiga yana jan aya ga hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ji tausayin mata, ai kaza, annabi yayi kaza, yayi kaza, jera. Sai ki je gidan shiga babu mugu irinsa. Wannan ma matsala ce, domin duk ɗalibi yana so ya ga good example daga wurin malaminsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Sai na faɗa na ce koyi kuma da abin da muke gani a wurin mutane, koyi da abin da muke gani a wurin mutane ba a ɗauka. Ki daina zuwa ta nan gudu, Allah baiwar Allah, ba a zuwa, kina bata mana record. Muna ganewa? To wannan yake ɓaɓɓatawa kuma. Mun gane wannan? Now idan kika zo ke kuma rashin sanin darajar mijin nan da ba ma yi, akwai matsala. Yau shine na yi maganar wannan yancin da kike gani kamar yanci ne. Kin ɗauka cewa Allah subhanahu wata'ala da ya hallace ki bai san wace ce mace ba? Iyayen maza na Hausa Fulani muna da cikin wanda ma muke bata auren. Iyayen mata na Hausa Fulani muna da cikin wanda muke bata auren. Abin da muke yi shine muna ɗaukan 'ya'yan da aka kawo mana ba 'ya'ya ba, haka muke batawa. To kaɗan dai daga cikin abin da yake bata mana kenan, ba mu da seti gaskiyan al'amari, ba ma ɗaukan 'ya'yanmu muna wulaƙanta su. Wata uwar ma komi kuma babu sirri, wata uwar tana son komi a gaya mata. Ba mu san ka'idan auratayya ba. To inda za mu gyara ka'idan auratayya, mu ɗora shi kan son Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan ilimi na addini, akan fahimtar auratayya, za mu zauna lafiya. Mun gane? Ai mutuwar auren iri-iri ne. Wata za a zuwa kan abin da bai taka kara karya ba. Yanzu wani case da nake yana ta ma ba kunya wallahi. Aure ne shekara ɗaya, complain ya fi dubu. Aure shekara ɗaya, complain ya fi dubu. Goyon da aka mata, wani lokaci zaki samu bata iya girki ba, bata iya mu'amala ba, bata iya gaisuwa ba, bata san darajar mutum ba, bata san komai ba. Haka aka mata sakaka a gidan, kai ta gidan aure. Shi kuma ga demand ɗin shi, tunda sun girma a wuri daban-daban, yana son kaza, yana son kaza, ke kuma babu. Aure ba zai mutu ba. Ga shi nan kuma yanzu sai muka zo wani zamanance, a still Hausa Fulani da ba mu da wayo, sai ki ji wai ana da bloggers. Ni kan kullum ina tambaya, ina waliyai da wakilai ne? Bloggers su ne za su yi miki aure? Bloggers suna fa, wasu ba su da auren ma, wai su ne suke sa miki seti, wai bloggers. Ke yanzu har mun tsake tsari na musulunci mun koma wasu bloggers. Wannan abu irin haukar da ya sa mutane na yawa fa. To gaskiya mu gyara. Halal ne mace ta yi wa mijinta sanda zuwa, ta karɓa kaya. Halal ne ta girmama shi, ta san me yake so da abin da baya so. Halal ne ta zo ta gaya mijinta magana mai daɗi. Halal ne ta duk wayannan abubuwan. Topic ne na daban, in muka zauna za mu buɗe wani karatu ne daban. Malam, mu je. Sai wannan ta ce a menene wannan naku ne ko? Okay, yawa, ni ma na ga. Ya za mu inganta zamantakewar auren ko? Ya za mu inganta zamantakewar auren mu?
Na farko, mu sa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi a cikin rayuwarmu. Niyyar auren ya zama don Allah ne, niyyar auren ya zama don aljanna ne, niyyar auren ya zama da haƙuri da juriya a ciki. Niyyar auren, mu sani cewa muna kan jarrabawa, mu sani duk abin da ya same mu Allah ne ya rubuta mana. Mu gyara rayuwarmu, mu zama so masu gaskiya, masu amana, mu kau da ha'inci, zalunci, hassada, jiji da kai, riyar, shirka, annamimanci, gori, rowa. Mu tsaya akan abu da mu da mazajen duka mu tsaya akan wannan. Idan muka tsaya, wallahi auren mu zai gyaru. Na farko tukunna, shi namijin ya san Allah subhanahu wataala ya sa shi sama da mace ne domin menene? Ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ai ba kawai aka ce sun zama da zama gidan haya wani baya biya. Yanzu rayuwa mun canza akalan musulunci, maza sun dawo sun ce dole a rayu rayuwa 50-50. Da gaske ne, tun zamanin annabawa mata na taimakon maza, tunda mun ga Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matan sahabbai sun taimaki mazajen su, amma bai zama dole ba. Lallabanta za ka yi ta taimake ka. Haka ne, mace da miji sai Allah. Idan ka iya soyayya ba mai ji, kuɗin ma duk kai zaka cinye. Haka ne, amma ba dole ba ne. Ya kamata maza su koya ɗaukar responsibility su, su koya ɗaukar responsibility kuma su rage mugunta. Mace idan ta samu abin hannunta za ta taimaka wa 'ya'yanka, za ta taimaka wa danginka. Idan baka da rufin asirinka ne in tana da abin hannu. Domin mace duk muguntanta ba za ta yi wa 'ya'yanta mugunta ba. So wannan zai taimake ka. Ka ajiye ta a gida ta rasa, mata suna faɗa da yawa, rashin abin hannu shine suke yawon zinace zinace. Haka ne? To mu riƙe wannan. Ke kuma ki riƙe mutuncinki, mijinki ne, uban 'ya'yanki ne. Idan kika mutunta shi, 'ya'yanki za su mutunta shi, al'umma za su mutunta mijinki. Idan kika tona masa asiri, kin tona wa kanki asiri, kin tona wa 'ya'yanki asiri, kin tona asirin al'umma musulmi. So wannan ya kamata mu gyara. Wallahi in muka gyara ka, auren mu zai zama ingantacce. Sannan sauran al'umma kuma mu riƙe amanan juna, mu riƙe amanan juna. Idan abin da muka koyo mu koya, mu koya a cikin gidajen mu. Mun gane wannan? Misali, yanzu muna zaune a nan dukanmu mun san yar uwanmu wanda take fama, za mu iya haɗa hannu mu bata jari a cikin gidanta, ta sai da kuɓewa, ta sai da waye waye, ta zauna lafiya. Mun gane wannan? Ta zauna lafiya. Kin ga yar uwarki tana abin da ba daidai ba, ku haɗa kwamba a mata shawara, a bata shawara, a gaya mata abin da zai taimake ta, ba na gulma ba. Idan muka rage irin wannan, al'umma za ta zama ingantacciya, dukan mu za mu zauna a auren mu lafiya. Kun ji suna yin abu ba daidai ba, gulma za a je gefe ba. Wacce me yake faruwa ne? In an je mata a siga mai kyau, wallahi za ku taimake ta, wani bai ji ba ma sai a rufa mata, a gyara mata, ta zauna lafiya. Muna ganewa? To haka za a yi sai a zauna lafiya. Mun gane? Ƴaƴanmu kuma ƴaƴan kowa ne, mu masu tarbiyya baki ɗaya. Ƴaƴana ƴaƴanku ne, ƴaƴanku ƴaƴana ne. Da muna irin na iyayenmu na da, da mun zauna lafiya. Amana ce kuma wallahi Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma za a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Wallahi za a tambaye mu. Ko kin ɗauka ƴaƴan makotanki ba za a tambaye ki akan su ba ne? Kina gani kina komawa gida, idan kika musu rariya, yaranki ma suna tare da su. Ba za mu taɓa tsara 100% ba. Mu koya tsafta, mu koya magana, mu koya mu'amala. It's very important. Mu haɗa da haƙuri mu shafe. Wallahi ba za ki gane aurenki yana da mutunci ba sai an sake ki. Na rantse miki da Allah, mace idan kika wuce zaman gida, har abadan abada kin wuce zaman gida. Eh, haƙurin nan fa shine fa ba auren da yake da daɗi. Aure yana cycle ne a abubuwa guda uku: yau yayi daɗi, gobe ya ɗaci, jibi ya tsami. Idan ya miki ɗaci, kina ci shan magani, yanzu kika daure, ku duba ku gani, kika sha magani ya miki ɗaci a harshe, kika daure, kika daure, kika haɗiye can, kika kora shi da wa zai wanku, ya wanku, azuma zaki nema babu. Yana washewa yana zama tsami, yana washewa yana washewa har ya zo ya zama daɗi. Ba shine ba? Kin yi auren da ɗaci, kin haifa yara suka yi tsami, an jima aka zo suka girma, aka wataya, aka zauna, suka zama masu daɗi. Ko ba ka ba ne? Dan Allah mata mu yi haƙuri. Ba wai kullum ana inda Juwairiya tana ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu zauna, ba dan ba na son ku ba ne. Amma mu duba mu gani, idan muka kashe auren muka fita, me ribar sa? Wataƙila akwai zaurawa a nan, wataƙila akwai zaura a nan, su baki labarin yadda zaurawa suke shan wahala yanzu. Zaurawa sai kin kasa kaso 100 da sai zaki zama bazawari na kirki a samu kaso 10. Kowa zina yake so, kowa zina yake so. Wata ranar kina da tsoron Allah, ki shiga ɗaki ki kuka, ki rasa abin da yake miki daɗi.
Kin kiki zauna ki haƙuri akan ƴaƴanki, ki koma wani gidan ƴaƴanki suna cewa hana ki ganin ƴaƴanki, a hana ki. Wata matar ni na ga case ɗin da ake yi yanzu, wallahi har kotu a Abuja, asiri take kawa, boka ke kawo gidan don a raba su da uwarsu. Har uwar ta mutu bata gansu ba. Aka zo yanzu kuma dangin maman suna nan, kuma dangin maman suna so su ga yaran. Wallahi ana ta yin abin da za su manta. Mutum na manta da jininsa ne? To wannan shine halinmu. Dan Allah mata mu yi haƙuri. Halinmu na bakin halinmu na wulaƙanta 'ya'yan miji, wulaƙanta kishiyar nan, mu daina. Mata, maza kuma na adalci. Ku ji tsoron Allah, kuma na adalci. Maza, ku taimake mu, kuma na adalci, ku ji tsoron Allah. Auren nan ba mu muka sa ba, Allah subhanahu wataala shi ya haɗa mu. Da mu da ku dole mu yi haƙuri, auren ya zama nagartacce. Idan yau aka zo aka ce yau ka yi wa mata yar wani, ka aure ta, ƴaƴanka suna nan su ma gobe fa zai iya samun su. Larabawa suna cewa kama tudinu tudano, kama fa'altu tujza. Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Wanda na ganin su ne tambayoyi guda biyu ko? Okay, to mu je, bismillah. Okay, sorry. Allah ya ƙara mana haƙuri, abin sai hankali.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka malama da alkhairi. Sai tambaya na gaba. Mai tambaya take cewa, malama, an haramta wa mace sanya turare yayin da za ta rinƙa wato fita. To kuma menene ainihin wato matsayin turare da mata suke yi a tufafi kuma su sanya ainihin wato su fita har suna ƙyalƙyali suna jin ƙamshinsa?
Oh, wai sa turare?
Irin sirace da ake yi wa tufafi.
Okay. Sirace da ake kamar na turaren wuta ko? Ake tambaya ko? Turaren wutan idan za ki yi shi ya fita, akwai turaren wutan da za ki yi shi, misali abin da nake ba da shawara kullum. Idan kayanki ne na jiki, inner one, kamar inner waist ɗinki da kayan da za ki, in turaren ba mai ƙarfi ba ne, za ki turaren su ki sa su ya sha iska, ƙanshin yana jikinki. In kika sa, amma ba kake wa hijabi. Kina sa hijabi zai rufe ƙanshin. Ba za a ji ba. Kina sa hijabinki zai rufe ƙanshin. Amma wasu idan za su fita sai sun turara kayan sai su fita kowa. Wallahi wata in ta sa turaren wuta, turaren wuta, wani turaren wuta ma ya fi na fesawa ƙanshi ai. Kina juyawa na kallonki. Ai turare sunan shi shi ma. Sunan shi ma turare, amma dai akwai yadda ake yi. Idan kika turara inner waist ɗinki, kika turara inner waist ɗinki, kika turara kayanki, kar ki turara hijabinki kuma, amma ki bar shi ya sha iska. Idan ya sha iska, kika ɗauko hijabinki zambale da kika rufa, baya penetrating, yana ciki. Wallahu ta'ala alam. Roll on kuma kullum na faɗa, akwai roll on na Oriflame, masu wannan ash murfin, wannan ash kamar wannan, zaki ga murfin shi kamar ash haka, baya ƙanshin komai, baya ƙanshi, kuma zai sa miki hammata ba zai tashi ba. So wannan zaki iya sawa. Mun gane wannan, za a iya sa wannan.
Malama, idan da Allah, idan aka ainihin wato ga alamun sihiri ya bayyana ga mai gida, wato mijinta kenan, za a iya masa talƙinin sihir ko kuma ko da bai sani ba, kamar a ruwa ko kuma abinci?
Za a iya. Kullum yau yana da cikin shawarar da nake bayarwa a gida ni. Yana da cikin shawarar da nake bayarwa a gida kullum. Idan ana ruwan sama, ki tari ruwan sama, ki tofa Fatiha cikin kul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi da amana rasulu wanda zaki saba. Sai ki tofa, in kina da Zamzam ki tofa. Wani lokacin shayin gidanku, kunun gidanku ki dinga zubawa. Kowa zai sha, baki za su sha, kowa zai sha. Yana cikin abin da nake gaya wa mata kullum, a sa shi a ciki kowa ya riƙa sha, ƴaƴanki su sha, miji ma ya sha. Idan aka saba da wannan kullum yana sha, da ikon Allah, Allah zai tsare wani sihiri da waye da waye. A saba da shi. Kun gane wannan? A saba da shi. Sannan idan har an samu wannan matsala, an fahimci cewa ga alamun sihiri a jikinsa, za a iya masa. Mun gane wannan? Ko ya sani ko bai sani ba, za a masa don a taimake shi. Wani sihirin ai ana ganewa, ki ga mutum ana cewa zauna, ya koma ya zauna. Tashi, ya tashi. Ɗauko min wancan, ɗauko. Wani driver da ya kawo ni wata ran daga Gombe, ya ce min da ya ɗauko wasu mata, sai ɗayan tana cewa to ki gwada mana, sun je wurin wani boka. To ki gwada mana. Sai ta kira shi a waya. Kana ina ne yanzu? Ya ce ina gida. Student ɗin da ya gaya mana, wani student ne amma yana tuka mota, yana ATBU. Ajiye, sai ta ce masa, ka kwashi yaran nan ka musu wanka kafin dawo. Sai ya ce to. Suka kwashe da dariya, da ce kai mutumin nan ya iya aiki, suka kashe waya. Suka kwashe da dariya, suka yi ta dariya. Ki dan girman Allah mata mu ji dai abin da nake faɗa ko, mijinki idan ba kya shakkan shi, wallahi ba namiji ba ne. Na rantse muku da Allah ba namiji ba ne. Wallahi ai gwara kina taka tsantsan, zaki je ki roƙe shi ma kina to ko zai yadda ko bare yadda ba, oho. Namiji kenan. Yau ya miki dariya, gobe ya jamur, gobe ya miki faɗa, ya gaya miki, saboda babanki ya ba da ke a wanda zai iya ce miki yi ki yi, bari ki bari ne. Saboda ƙasa kike da shi, kina kuma buƙatar kulawa.
Amma wani irin na namiji ne za a ce zauna ka zauna, tashi ka tashi, kana da dodoriyo bi bi bi. A kai, akwai matsala. A ina.
Allah ya saka da a wannan tana cewa, assalamu alaikum malama, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah malama, ina son ki kira ga wasu mazajen malamai ne amma ba sa kyautatawa matansu. Allah ya muku albarka.
Ai na faɗa, ba ku ji abin da na faɗa ba? Ba ku ji abin da na faɗa ba? Na ce wallahi malamai da yawa abin da suke karantarwa wallahi ba shi suke a gidansu ba. Na faɗa, kuma yana daga cikin abin da yake taɓa al'ummar musulmi. Allah, domin sai ke ba daɗi duk lokacin da mutane suka zo ki ji mata ce malam wani yayi kaza, malam wani yayi kaza, malam wani yayi kaza. Da daɗi kai ma ka kamanta wa mata abin da kake faɗa wa matan mutane. Da daɗi ka kamanta wa maza, ka kamanta a gidanka abin da kake gaya wa maza. Wallahi za a fi ɗaukan karatu. Nan da nan in ka zo ka tsaya a gaban su za ka karanta. Abin da yasa na gaya muku haka, wannan abin ya faru da ni fa. Ni wallahi ya faru da ni. Na a gidana na yi wasu baki wata rana. Ina zaune sai na shiga jan ɗebo ruwa in kawo musu. Na zo daidai ta wurin kicin ɗina haka, akwai bango haka, wani corridor ne. Ina zuwa sai na ji ɗan ta ce, ke ashe dai da gaske take tana da tsafta. Ni na ɗauka duk barazanan banza ne da ƙarya. Ta ce wallahi ni ma na ɗauka banza da barazana ne. To ku yi imagine da sun sami gidana da ƙazanta, me zai faru? Ku imagine da sun sami gidana da ƙazanta, me zai faru ranar? So yana da kyau mai karantarwa kowaye shi wallahi ya kamanta daidai. Idan aka ga sai kai malam wani, sai kun ga soyayyar da suke da matansa, wallahi ai soyayya ya kare a gidan malam wani. Ki je ki ga yadda ake soyayya yar leda, sai ki ji ke ma kina so ki kamanta. Duk lokacin da ya ɗauko microphone zai fara wa'azi, sai ki ji kina so ki ji wa'azi saboda yana kamantawa a gida. Amma ka je ka ga gida jaga jaga, matarsa wata kazama, gida wani iri, ya zo ya ce shine baban soyayya, yana babbaza na ƙaryar banza. Is wrong guy. Wallahi bai yi ba, wallahi bai yi ba. Wallahi duk mai karantarwa ana so a ga good example from him. An fi zama wannan shine magana na gaskiya. Wannan kuma zai taimake ma cin al'umma. Amma ba a saka duk abin da kake faɗa na malantan nan, duk ayoyin da kake kira, hadisan ma kira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kake jera wannan, kana yi ne don ka kamanta. Mu a ina muke koyowa? Duk wani soyayya da zaka yi, duk wani abin da zaka yi, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam muke koyarwa, saboda ya karantar da mu, yayi zahiri, mun ga zahiri. Ko ba ka ba ne? To za ka zo kana karatun da ba a gane ba, ka zo kowace mata tana gulman ka tun ana class ana taruwa duk a watse mata. A gaskiya a canza, a gyara, wallahi ji tsoron Allah.
Alhamdulillah. Yan uwa mata.
Malama, akwai masu fatan alkhairi da kuma jinjina da godiya duka dai ga su.
Na'am. Yan uwa mata. Kun ji malam? Kun ji abubuwan da ta faɗi? Kun ji abubuwan da ta faɗi? A ba ku ji ba? To ku sake maimaitawa kenan. Kun ji abubuwan da malama ta faɗi? Duk wacce ta ji ta ce Allahu Akbar. Wato mutane 12 ne kawai suka ji abin da malama ta faɗi. Don sauran mutane 12 ne. Allahu Akbar.